Wace ce Aisha? Malamai suka ce ita ce Ummu Abdullahi, uwar Abdullah, duk da yake bata haifi Abdullahi ɗin ba, amma ta ji ana ma sauran mutane alkunya. Gashi Allah Maɗaukakin sarki bai albarkace ta da haihuwa ba, sai kasance tana kwaɗayi ga haka. Sai ta nemi Annabi sallallahu Alaihi wasallam da cewa fa tana nema a yi mata alkunya kamar sauran matan da suka taɓa haihuwa. Sai Annabi ya ce, "To daga yau ne miki alkunya da Ummu Abdullah." Haka ma tana cikin ummahatul mu'minin, mata Annabi sallallahu Alaihi wasallam, waɗanda kamar yadda muka sani uwayen muminai ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Kun ga matan Annabi sallallahu Alaihi wasallam uwaye ne ga muminai. Don haka ya kasance bayan rasuwar Annabi sallallahu Alaihi wasallam babu wanda ya neme su aure, saboda ko babu wanda zai neman uwarshi aure ko? To su ma uwayen muminai ne ga baki ɗaya, ba za su yi aure ba, matan Annabi ne a cikin aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, idan muka dubi mahaifinta shine Abubakar As-Siddiqul Akbar, babban maji daɗi kuma masoyin Annabi. Annabi ya ce, "Law kuntu muttaqizan khalilan min dunillahi, lattakastu Aba Bakarin khalila." Da zan riƙi wani masoyi kuma bayan Allah, in riƙi wani maji daɗi, yake to da na riƙi Abubakar shine maji daɗi na. Wani lokaci kuma yake cewa, babu wani daga cikin ku da ya taɓa yi mini alkhairi face na rama wannan alkhairin. Yace sai fa Abubakar shi kaɗai ne ban iya rama irin alkhairin da ya mini. La haula wala quwwata illa billah. To Ummul mu'minin Aisha ‘yar Abubakar As-Siddiq al-Akbar ce, wadda ya aure ta ne gabanin yayi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, bayan wafatin Khadijatul Kubra, wadda ita ce matar shi ta farko. Ya aure ta alhalin kasancewar tana shekaru 6, sa'an nan ta tare ga hannun shi alhalin tana da shekaru 9, kamar yadda hadisai ingantacci suka tabbatar. Ka duba littafin Sahihul Bukhari, hadisi na 3894, da hadisi na 3896, da hadisi na 5133, da hadisi na 5134, da hadisi na 5156, da hadisi na 5160. Hadisai sun tabbatu cewa Annabi ya auri Ummul Mu'minina Aisha tana shekaru 6, wanda wannan abin yana cikin abin da Yahudu a wannan lokacin suke so su yi amfani da shi su ci zarafin Annabi sallallahu Alaihi wasallam. Su a iya tasu fahimta, bai halatta a auri mace ba ta kai shekaru 18 ba. Idan ta kai 18, a gare su ta yi hankali, za ta zaɓi wanda take so ta aura. Don haka aka samu wata mata daga cikin takadaran mutane. Wannan matar ‘yar asalin ƙasar Siriya ce, amma a 1989 sai ta koma a United States of America ta yi nationality. Wannan matar tana bugun gaban cewa ita musulma ce, amma kuma take buɗe baki ta ce babu shakka auren Annabi sallallahu Alaihi wasallam da Ummul Mu'minina Aisha yana a matsayin fyaɗe, la haula wala quwwata illa billah. Sai ka duba fa auren Ummul Mu'minina Aisha, Annabi ne fa yayi auren. Sa'annan uban amarya shine As-Siddiqul Akbar.
Ga ta kuma ta kasance cikin ummuhatul mu'minin. Ga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari, ya ce ya kwanta a cikin baccin shi, sai ya mafarki an zo mishi da wata mata a cikin tufafi na siliki masu launin kore. Ya ce sai aka buɗe fuskar ta, sai ga Aisha ce. Ya farka, ya ce to in dai haka ne wannan mafarkin daga Allah yake, to babu shakka zai tabbatu ya kasance gaskiya. Idan ko ba daga Allah yake ba, ba zai tabbatu ba. Bukhari ya zo da wannan hadisin, ba ƙirƙirowa ne ba, hadisi na 3890 da hadisi na 5078 da hadisi na 5125 da hadisi na 7011. Muslim ma ya zo da shi, hadisi na 2438. Wani lokaci ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce wannan ya faru ne ya kazatan lafil manam. Mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya zo sai ya gwada mishi sura Aisha ummul mu'minina, ya ce hazihi zaujatuka fi dunya wal akhirah, wannan ita ce matarka duniya da lahira. Kun ga cewa tun Annabi bai san zai auri Aisha ba, Allah maɗaukakin sarki ya zaɓar mishi ita ta fuskar da ya aiko mala'ika Jibrilu ya mushi bushara ga auren Aisha. To, amma kuma sai gashi ana ƙoƙarin a misalta wannan a matsayin fyaɗe. Ga musulmi dubu kan dubu a ko'ina cikin duniya sun kasa su ba da kariya ga wannan. Ya za a buɗe baki a ce Annabi Muhammad ya yi fyaɗe, a ce Abubakar As-Siddiqul Akbar shi ya ba da ‘yar shi aka yi fyaɗe, a ce mala'ika Jibril da Allah ya aiko da albishir shi ne ya yi albishir na yin fyaɗen, Allah maɗaukakin sarki kuma shi ya zaɓi a yi fyaɗen. Ya zukatan musulmi suke ji idan an yi haka? Babu shakka duk wanda bai ji zafin haka a zuciyar shi ba, to wallahi babu ko da ƙamshi imani a cikin zuciyar shi. Domin ko annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Za a zagi mahaifinka ko a zagi mahaifiyarka ko wani daga cikin mutanenka, kai faɗa ko? To, ya fi cancantar kai faɗa idan aka taɓa Annabi bisa ga nasabarka, domin ko Annabi shine mafi ɗaukaka ga kowa a faɗin duniyar nan. To haka fa ga ƙasashe can sun kafa dokoki, auren da aka yi da macen da bata kai 18 ba, aure ne rusasshe, za a kai su kotu a yi musu hukunci, uwayen ɗiyar da uwayen mijin da mijin da duk wanda yake da hannu a cikin auren. Babu shakka wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Sa'an nan an yi amfani da hanyoyi na zamani, an cusa muna wannan a cikin zuciya. Wallahi da yawa daga cikin musulmi hangen suke yi idan an yi ma yarinya aure ba ta kai shekaru 18 ba, matsayin laifi ne. Da yawa ga aurarraki nan da ake yi a irin waɗannan shekarun da ba su kai 18 ba, za ka ji musulmi da kansu suna ta aibantawa, alhali ga abu a cikin asahhu kutubil musannafa, hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisan, Imamu Tirmizi da sauran malaman hadisi daban-daban sun tabbatar da haka. To amma kuma an buɗe baki an ce auren fyaɗe ne, kawaye gari kana ganin irin wannan auren matsayin laifi ne. Wallahi hadisi ne da ya zazzagaye littattafai daban-daban. Na ambaci littafin Sahihul Bukhari a gurare daban-daban. A Sahih Muslim hadisi na 1422, Sunanu Abi Dawud hadisi na 2121, Da hadisi na 4933, da hadisi na 4935, da hadisi na 4936. Ibn Majah a littafin Sunan hadisi na 1876. Bugu da ƙari, Imamu Abu Ya'ala a Musnad hadisi na 4600 da 4897. Bugu da ƙari, Abu Dawudu Tayalisi a ainihin hadisi na 1454. Dukkaninsu sun tabbatar da cewa Annabi ya auri Ummul Mu'minina Aisha tana shekaru 6, ta tare gidan shi tana da shekaru 9. Wani ma hadisin da Imamu Abu Dawuda ya zo da shi a littafin shi na Sunan. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zarce Aisha a cikin gida tana wasan yara, domin a lokacin tana shekaru 9, ba ta yi wayon da za ta kasance cikin sahun manya ba. Tana wasa kamar yadda yara ke wasa da ‘yan bebin roba ko? To a lokacin tana da wani doki wanda aka sassaƙa na ice, tana wasa da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hudo gabanta, ya dube ce ce, ma haza ya Aisha? Aisha, kuma wannan menene? Sai ta ce, ai wannan khailu Suleiman, doki Annabi Suleiman ne nake wasa da shi. La haula wala quwwata illa billah. Ta ce kuma dokin yana da fikafikai waɗanda yake tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya ya shuɗe ya batta a cikin abin da take aikatawa. Don haka ba abin da ke yiwuwa ba ne ga musulmin kirki ya riƙa kallon auren da ake ma mata tun suna da ƙananan shekaru a matsayin laifi. Idan fa ya ga wannan a matsayin laifi, to ya yi raddin sama ga hadisi 20 daga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya ƙaryatar da saƙon da aka aiko ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ‘yan uwa musulmi, kada ba Yahude ya lalata mu, kada mu sake ba Yahude ya zalunce mu ya raba mu da addinin Allah. Bugu da ƙari, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa, ya Rasulallahi, wane ne mafi soyuwan mutane gare ka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha. Aka ce cikin mazafa? Ya ce mahaifinta, wato Abubakar As-Siddiqul Akbar. Hadisi ne na 3662 a littafin Sahihul Bukhari da 4356 a Sahihu Muslim, hadisi na 2384, hadisin a littafin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3885. Babu shakka malamai sun tabbatar da irin tsananin son da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi ma Ummul Mu'minina Aisha, wanda malamai suka zo da wannan a littattafansu daban-daban. Wata rana matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun haɗu sun yi mitin, cewa fa suna gani kamar Annabi ya fifita Ummul Mu'minina Aisha a kansu. Haka ma sahabban shi babu wanda yake kawo ma Annabi wata kyauta sai ranar girkin Aisha. Sai su riƙa jin kukan kaji a gidan Aisha, amma su ba su ji a nasu ba. Sai suka yi mitin, aka ce a tura Ummu Salama ta je ta yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam magana, ya yi masahabban shi magana, ya suna keɓe Aisha kurum suna aiko kyauta ranar girkinta, ba su aiko irin wannan kyautar a ranar girkin su sauran matan. Ummu Salma ta yi ma Annabi magana, bai ce mata komai ba. A gari ya waye suka tambaye ta ya aka yi, ta ce ya yi shiru bai ce mini komai ba. Suka ce koma ki ƙara faɗa mishi haka. Ta koma ta yi haka, Annabi bai ce mata komai ba. Suka tambaye ta, ta faɗa musu haka.
Suka ce sake komawa dai ki ba ki sake tuna mishi haka. Ta koma, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ta amsa, ya ce ina mai tabbatar muku, ku bar cutar da ni a cikin sha'anin Aisha, ku bar damuna a cikin sha'anin Aisha, domin ko duk da mala'ika Jibril ba sahabbai ba, bai taɓa kawo mini wahayi ina cikin mayafin ɗaya daga cikin ku ba in ba Aisha ba. Kun ga ashe duk da mala'ika Jibril ya fifitar da Aisha, balle a yi maganar sahabbai. Jin haka sai ta ce, ya Rasulallahi, a tubu ilallahi, ina neman tuba zuwa ga Allah min azaka, daga dai cutar da kai wanda aka sani na yi. Sai ta koma ta faɗa ma sauran mata, ta ce, wallahi kun ji abin da annabi ya faɗi. Sai suka ce wannan bai yi ba. Suka aika aka kira Fatima bintu Rasulillahi, mudgatun nabawiyya, bada'atun nabawiyya. Suka ce, ya Fatima, kin ga fa abin da ke faruwa a cikin gidan nan. Sahabban nan na annabi ba su aiko kyauta ran girkin kowa sai ran girkin Aisha, kuma ga mahaifinki yana bugun gaba da ke, muna so ki je ki mishi magana, don Allah ya musu magana su gyara mana. Fatima ta ji ta tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulallahi, ka ji fa kukan da matanka suka kawo, suka neme ni da in faɗa maka. Sai ci, ya ke Fatima, ashe ba ki son abin da nake so? Ashe ba ki sha'awar abin da nake sha'awa? Ta ce, ya Rasulallahi, duk abin da kake so wallahi ni ma shi nake so. Ya ce, to ki koma ki fitar da kanki a cikin wannan sha'anin. Ta koma, suka ce ki dai koma ki ƙara magana. Ta ce wallahi ba zan koma ba. Suka sake mitin, suka ce kai har yanzu dai ba mu gamsu ba. Sai aka aika ɗaya daga cikin matan, Zainab bintu Jahash. To ita a wannan lokacin sai aka ce ta kaurara magana. Sai ta tarar da Annabi a ɗakin Aisha, ta ɗaga sauti, ta kaurara magana, ta ce, ya Rasulallahi, mun gaji kai, ka yi muna adalci mana, me yasa baka adalci cikin matanka? Annabi fa ne ake ce ma yayi adalci. Wannan shine sha'anin mata. Kada ka ga cewa kana karatun Bukhari da Muslim, wandon ka tsakiyan kwabro ga gemu, sunna ta tabbatu, matarka ta faɗa maka wata magana, ka ɗauke ta da zafi, kana ganin kai irin ka, domin ko ga annabi abin da aka faɗa mishi. To wannan lokacin da ta kaurara magana, sai Aisha ta taso, ita ma sai ta mayar mata da maganan da zafi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mayar da Aisha, ya ce ki zauna ki daina magana. Sai ya fuskance ta, ya faɗa mata da cewa babu shakka duk da Jibrilu haka yake yi, yana kawo miki wahayi ne a cikin mayafin Aisha, bai kawo a cikin mayafin ɗaya daga cikinsu ba. Wannan yasa suka dangana, wanda har a lokacin ƙarshe-ƙarshen rayuwar Annabi, rashin lafiyar da ya yi ta ajali, ya riƙa tambaya, yau ina ɗakin wa? Aka ce kana ɗakin wance. Ya ce gobe fa ɗakin wance, jibi fa ɗakin wance. Yana so ya ji an ce yana ɗakin Aisha. Matan da suka fahimci haka sai suka yi mitin, suka ce gabaki ɗaya kwanakinsu sun ba Aisha har sai Annabi ya ji sauƙi. To a nan ɗakin Aisha Annabi ya yi wa fati, a ɗakin ta aka turbuɗe shi, a ɗakin ta aka turbuɗe As-Siddiqul Akbar, a ɗakin ta aka turbuɗe Al-Faruq, wanda kamar yadda Imamu Malik ya zo da hadisi a littafin Muwatta, Ummul Mu'minina ta ce ta yi mafarkin wasu taurari guda uku daga sama sun faɗo bisa rufin ɗakinta.
Ta tambayi mahaifinta Abubakar As-Siddiqul Akbar, ya ce kada ki damu, da sannu Allah zai gwada miki fassarar wannan mafarkin naki. Sai gashi Abubakar ya bar duniya an turbuɗe shi a cikin ɗakin. Umar ya bar duniya an turbuɗe shi a cikin ɗakin. Ga Abubakar ga Umar, sa'an nan ga manzon Allah. Nan take ta ce wallahi wannan shine fassarar mafarkina. Waɗannan su ne taurarin guda uku, la haula wala quwwata illa billah. To wannan ita ce Ummul mu'minin Aisha, matar da mala'ika Jibril ke ketowa saman sama daga sama ta bakwai zuwa ƙasa, ya zo ɗaya ya ce ya Rasulallahi faɗa ma Aisha ina gaishe ta. Ka faɗa ma Aisha ya Rasulallahi ina gaishe ta. Ba ƙirƙirwa ne ba, Bukhari ya zo da hadisin. Hadisi na 3768 a littafin shi na Sahih, Imamu Muslim a Sahih hadisi na 2447, Imamu Abu Dawud a littafin shi na Sunan hadisi na 5232.